Yanzu yanzu labari da ɗumi-ɗuminsa. Masu sauraron mu, barka da warhaka, barka da ƙara kasancewa da ku a wannan lokaci. Za ku ji cewa gwamnatin tarayyar Najeriya ta bayyana Tukur Mamu da wasu mutane 15 a matsayin masu ɗaukar nauyin ta'addanci. Tirƙashi, kanun labaran kenan kuka saurara. Sai ku gyara zama, sannan ku biyo mu sannan a hankali har zuwa ƙarshen wannan rahoto domin ku ji dalilin da ya sa gwamnatin tarayyar Najeriya ta sanya sunan Tukur Mamu a matsayin ɗaya daga cikin waɗanda ake zargi da tallafawa ta'addanci ko kuma ɗaukar nauyin ta'addancin a ƙasar. Kafin nan, idan wannan shine farkon zuwanka wannan tasha tamu, muna roƙonka ka danna subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa, domin da haka ne za ka dinga samun dukkanin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Haka zalika ka danna alamar like, domin hakan yana ƙarfafa mana gwiwa wajen shiga lungu da saƙo domin kawo muku sahihan labarai. Mun gode. To, ga cikakken rahoton. Rahotanni sun bayyana cewa gwamnatin tarayyar Najeriya ta bayyana sunan Tukur Mamu, mawallafin jaridar Desert Herald, a matsayin ɗaya daga cikin waɗanda ake zargi da hannu wajen ɗaukar nauyin ta'addanci a ƙasar. Tukur Mamu, a cewar wani rahoto da jaridar The Punch ta fitar, an jera shi ne cikin ƙungiyoyi 15 da suka haɗa da mutane tara da kuma kamfanonin canjin kuɗi wato BDC guda shida. A cikin rahoton, jaridar Punch ta buga wata takarda daga sashen kula da harkokin kuɗi na sirri na Najeriya wato NFIU. A cewar takardar, kwamitin takunkumi na Najeriya ya gana ne a ranar 18 ga watan Maris, inda aka ba da shawarar sanya sunayen waɗanda aka ambata a baya biyo bayan ɗaukar nauyin ta'addanci a Najeriya. NFIU ta ce Mr. Mamu ya shiga harkar tallafawa ayyukan ta'addanci ta hanyar karɓa da bayar da kuɗaɗen fansa kan kuɗi dala 200,000 domin tallafawa 'yan ta'addan wato masu tada ƙayar baya don sako mutanen da suka yi garkuwa da su a harin jirgin ƙasa na Abuja zuwa Kaduna. A halin yanzu dai Mamu yana fuskantar shari'a a gaban kwamitin tarayya bisa a gaban gwamnatin tarayya bisa zargin taimakawa 'yan tada ƙayar baya da suka kai hari kan jirgin Abuja zuwa Kaduna a watan Maris ɗin shekara ta 2022 da ya gabata. Sannan rahoton ya nuna sauran ɗaiɗaikun mutane da ƙungiyoyi da suke ɗaukar nauyin ta'addanci a ƙasar. Turƙashi, muna fata Allah Madaukakin Sarki ya kawo ƙarshen 'yan ta'adda dukkanin masu ɗaukar nauyinsu a Najeriya, ya kuma kawo mana wato zaman lafiya, tattalin arziki mai ɗorewa, ya kare mu daga dukkanin sharrin waɗannan 'yan ta'adda da masu tayar da ƙayar baya. Mun gode wato da ziyartar wannan tasha tamu da kuke yi a koyaushe. Ku huta lafiya, bisalam.